له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam a kowace ranar Talata. Yau muna Talata 24 ga watan Jumadal Akhira, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 17 ga watan Nasara, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2023 idan labarin ya inganta. Za mu tashi babu sujudu sahawi wa gairihi min sujudu tilawati wa shukuri, shafi na 99. Shafi na 99, babu sujudu sahawi. Wannan babu zai karantar da mu sujudar rabkanuwa. In mun ce sujudar rabkanuwa, yana ɗaukar kabliya da ba'adiyya. Babin zai karantar da mu yadda ake yin kabliya da yadda ake yin ba'adiyya, da abin da ke sa kabliya da abin da kuma zai sa ba'adiyya. Wannan shi aka ce masa sujudar sahawi, sujudar rabkanuwa, mantuwa. Mutum abin da ya kamata shi cikin sallah sai ya yi abin da ba shi ba. To Musulunci ya tsara masa akwai wani abu wanda zai yi ya karkare masa wancan laihi wanda ya aikata a cikin sallah, shine sujudu sahawi. Malam Abdullahi Gwandu cikin Dau'ul Musalli ya ce sallah wadda aka wa gyara ta hai sallah 70 wadda ba a wa gyara ba. Wannan kaga haka ya faɗi cikin littafinsa. Baka cewa yana da hujja ko bai da hujja, wannan sai an zo lahira in kun haɗu ka tambaye shi. Amma dai ya faɗi haka nan cewa lalle sallar da an kawa gyara, a gyara ta ta lalace, maimakon a sallami a yi sabuwa, a gyara ta yadda Allah ke so, to ta yi sallah 70 wadda an kai lahiya lau. Don haka da ga liman ya yi kabliya ko ba'diya a ce bai da na cewa ne ko kuma bai da kaza ko matsala ta ya maya, a'a, Manzo sallallahu alaihi wasallam da gangan ya yi kabliya, an gane ko? Wata rana kuma da gangan sai ya ba'diya. Sai sahabbai suke tambaya ce missa yayi wannan? Sai ce Jibrilu da yake karantar da ni sallah haka ya karantar da ni kabliya, haka ya karantar da ni ba'diya, don ya zama muna sunna. Domin ba ka aikata wani abu cikin ibada ka samu lada sai in Annabi ya ce ai. To don haka sai manzon Allah, Allah ya karantar da Jibrilu ya je ya ga manzon Allah ya yi kabliya don mutane ya zama sunna gare su, in suka yi rage cikin sallah su yi kabliya. Wata rana kuma Jibrilu ya zo kuma sai ya karanta da manzon Allah ba'adiyya, sai ya yi ba'adiyya don mutane in sun kai kare cikin sallah su yi ba'adiyya. Jama'a, addinin ga komi an karantar da mu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alimahu wan alimahu wa jahilahu man jahilahu. Na ɗaya kenan. Na biyu, sujuda ta mantuwa a cikin sallah. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama in yayi sai an yi maganganu cikin masallaci. Za mu ji wasu hadisai da manzon Allah ya yi ragi a cikin sallah, sai dai aka yi mai subhanallahi, ya sallame sallah kuma ya tambaya abin da an kai subhanallahi gaskiya ne yayi ƙari? Aka ce yayi ƙari. Ya ce a'a, shi kan bai ƙari ba. Suka ce a'a Annabi, wallahi idan sallar gare kan ai mana ƙari. Suka yi tsayin su an yi ƙari. Daga baya sai manzo Allah ce eh na'am, gaskiya na yi ƙari. Sai tashi ya kawo abincin da ya manta, sai sallame, sai ya badiya. Kun ga an yi dumi, su sun yi magana, shi ya yi magana. To sai malamai suka ce kenan ana dumi cikin sallah don gyaran sallah, amma magana da bata da yawa. In magana ta yi yawa, masallaci suka ɗauki murya sosai, to wannan kun ga maganganu sun yi yawa, dole sai an sake sallah, kamar yadda zamu ji a cikin hadisi. Sujuda ta farko kenan. Akwai sujuda tilawa, sujuda har da Alqur'ani. In ana karatun Alqur'ani, akwai wasu wurare 15 da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka kai kana karanta Alqur'ani ko ana karanta kana saurare, to kai sujuda wannan wuri. An gane ko? To waɗannan wurare ina ganin Suratul Hajji ɗaya an haka wuri biyu, da farko aya da kuma kusan ƙarshe. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu wa kathirun minan nasi wa kathirun haqqa alayhi al azab wa man yuhinillahu fama lahu min mukrimin inna Allaha yaf'alu ma yasha. In ka kawo nan zaka yi sujuda in kana karatun Alqur'ani ko ana karanta kana saurara. Sa'annan akwai aya ta ƙarshe, alam tara aya ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Shi ma ana yin sujuda. Suratul Hajj kenan wuri biyu ake yi, wuri biyu ake yin sujuda. Sannan muna da can cikin Suratul A'raf ƙarshe, Innal ladina la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihuna huwa lahu yasjudun, ana yin sujuda. A cikin suratul Nahl ana yin sujuda, inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal, na gunci ayat, wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. A cikin suratul, me yake da sura, suratul Furqan, ana yin sujuda, ana sujuda lima ta'muruna wa zadahum nufura. A cikin suratul Maryam, fa kharru sujadan wa bukiya. A cikin suratul Najmi, wasjudu lillahi wa abudu. A cikin suratul Inshiqaq, wa idza quri'a alaihim alquran la yasjudun. A cikin suratul Alaq, kalla la tudihi wasjudu wa qataribi. Akwai wurare da yawa da aka faɗi wuri 15 a hadisin Buhari, amma a mazhabin Malikiya sun ɗauki wuri 11. 15 a cikin hadisin Buhari, a mazhaban Malikiya sun ɗauki wuri 11, sai suka ce ma adan najmil mufassal, duk surarrakin da suke ƙananan surarraki ba a yin sujuda cikin su. Wannan kaga fahimtar su ne, amma hadisi ya tabbatar da ana yi, don haka ana yi in an kai wuri. Akwai sujudu shukur, abu na uku wanda za mu tattauna. Sujudu shukur shine sujuda ta godiya. Allah ya yi ma wata ni'ima, ya yi ma wata ni'ima wadda kai karan kanka wannan ni'imar a tarihin ka baka sa ta cikin rayuwarka ba, Allah shi ma ita. Sai Allah kawai ya yi ma abin kicibis, kamar ka riske abu ko a baka albishir din wani abu, kana tabbas abin nan komi adadi zai zo, to sai ka yi sujudu shukur. Wannan sujudu shukur babu sharadin arwala cikin ta. Don haka kana da arwala ko baka arwala, da baka albishir din wannan abin nan da aka gaya maka, an baka Makka, an biya ma kaza, an ƙara ma kwangila, mai gida ba da kai muke bayani na muke. Ai, an samu kaza, an samu kaza, sai kawai mutum sai ya faɗi ya yi sujuda. Kuna ganin ko ƴan ƙwallo suna yi ko? Ɗan ƙwallo ma sai ga in kamar abin gaɗi ne ya ci, sai ga musulmi sai ya yi mi, sai ya zo wanda ba musulmi sai ya ga wasu abubuwa na harkar kahirci. To wannan sujudu shukur ya halatta, kuma hadisi ya tabbatar da yin ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato sujuda ta gode ma Allah shine shukur. Allah ya ma wani abu na ni'ima sai ka gode mai ta wannan sujuda, wannan ya halatta. Abubuwa guda na za mu tattauna guda uku ko? Sujuda rafkanuwa qabliya da ba'diya, sannan sai sujudar tilawa ta har da alqur'ani ga mai karanta ko mai saurare ko ɗalibai. Misali in kana karanta da ɗalibai an haka wannan aya, ana son su ɗaliban su yi sujuda. Shine sama Usaimi ya ce ba a son ɗalibi ya zo makaranta bai da arwalla. Wato ana son ya zamo cikakken arwallar da aka gare, sai ya zamo in an kai riski za a yi sujuda ko da ma sai ya sujuda, da yake babu sharaɗin cewa sai akwai arwalla. Sannan akwai saɓani na malamai cewa shin wai idan su mata sun zo karatun dole sai in suna da tsarki ko ba su da tsarki da su runguma alkur'ani ko ba su runguma alkur'ani. Imamul Bukhari da Imamul Munziri da Imamul Jarir Dabari su uku suka ce babu nassi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce dole sai mace ta ɗauki alkur'ani tana da tsarki. Babu nassi daga sunna, babu nassi daga manzo. Ce tunda ko aka hana ta sallah tana da haila, aka ce ba ta sallah tana haila, to kenan inda an ce ba ta karatun alkur'ani sai tana da tsarki, da manzo Allah ya yi wannan bayani. To tunda ko bai yi bayani sai a bar shi buɗe, ko da manzo Allah ya ce duk abin da ni ɓoye ban hadi ba to rahama ne gare ku, ko kawai Allah ya yi muku. Mun gane ko? To Allah ya samu dace. Bari mu ta hadisi mu ji. Hadisi na farko, an Abdullah ibn Buhaina radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam salla bihim az-zuhur. Wato hadisi daga Abdullahi ibn Buhaina, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, manzon Allah ya yi musu sallah az-zuhur. Ɗazu wani ɗalibi na ke waɗa min wani yayi as-salatu ga sallar magariba, ni ce to talauci na. Don babu alaƙar as-salatu ga sallar magariba, amma ladan na sai ya kwaɗa ta. An gane ko? To yanayi ne, wani lokaci kana iya shigowa masallaci yanayi ya yi ma yawa. Don na taɓa baku labarin wani mallamin mu da mun kai karatun allo gare shi, ko da ya zo masallaci ana cikin yanayi sosai, can gidan an buɗe mai wuta bai da ko sisi. Ko da ya zo kuma an ɗan daɗe ana jira ne, don ba a in yayi latti ba a cewa wani ya ba da sallah, na'ibi bai ba da sallah in dai ba ta yayi ba, saboda hukuma ta mai zaman kanta. Da ƙarshe da ya shigo masallaci sai aka yi iƙama. Bayan an yi iƙama ya raka'a biyu ga sallar az-zuhur, sai maimakon ya zauna ya yi tahiya sai ya miƙe tsaye. To ga ka'ida mazhaban Malikiya kun ga suna da hadisin cewa in aka miƙe tsaye aka rabu da ƙasa da guwayu da hannaye, komi ya miƙe tsaye an kai tsaye, fala yarji, ba za a dawo ba. Kuma Annabi, za mu ji karatu cikin wannan hadisi, Annabi ya kai tsaye an mai subhanallahi, kuma ya ji an yi subhanallahi ya dawowa. To mallan da an karan baɗa mai subhanallahi, kaga tsaye yayi sai ya dawo. To maimakon ya dawo ya zauna ya tahiya, kuma ba a dawo, sai ya ruku'i. Kaga rudu ya kama, sai ya ruku'i. Da ya ruku'i kuma sai sun hakwada mai subhanallah. Da yake ina cikin sahun da gaskiya da ni an kwaɗa subhanallah. Sai ya sake ruku'i, sai ɗaukako, sai an kai mai subhanallah. Dole dai abin da ake so ya yi mi, ya dai tahiyan nan, sai ya juyo. Na yi ruku'i kun yi subhanallah, na yi tsaye kun yi subhanallah, na yi sujuda mi kuka ni da subhanallah. Shikenan sai masallaci ya ɗo dariya, sallah sai ta lalace. To daga baya an haga da zai ce lalle mallan yana cikin wani yanayi. Na'am, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna sallar az-zuhur raka'a biyu. Da ya sallar az-zuhur fa qama, sai ya miƙe tsaye Fi raka'atayn al-ulayayn, a cikin raka'o'i biyu na farko, walam yajlis, bai zauna ba. Raka'a ta biyu ga sallar azhur zama aka yi, ayi tahiya. Zaman nan na tahiya sunna ne, lafazin tahiya a hurta ta wajibi ne. Domin Albani cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisin Abu Musa al-Ash'ari cewa kunna natashahhudu qabla an yufrida alaina tashahhud, wato mun kasance muna yin tahiya gabanin tahiya ta zama wajibi. Kenan yanzu tunda mun an wajibi, kenan yanzu tahiya ta zama mi? Ta zama wajibi. Don haka tahiya wajibi ne, hudinta wajibi ne, zamanta sunna ne, hurta ta ga baki ta hito ga hili kamar kana muharijul khurub labuttan ka so ba su mutum ya zauna tahiya kuma yayi dugum da baki labutta ne ke motsawa. Don haka haramu na karatun Alkur'ani nazaran. Akwai wasu koda zu ɗaliba don talata muna saukar Qur'ani makaranta ta cikin gari, ko da ɗaliba sai da in ce a kira ta, kira ta, ci mata labuttan ki ba su muci ba karatun Qur'ani, saboda in yanzu ne tsaye haka ina karatun yanzu tunani na shigowa. Ai musulunci ma ya hana ka zauna ka kai dai baka da wani aiki. Ana son ka samu wani aiki wanda za ka yi, don in ka yi zugum yanzu jininka na kai 300. Don haka wannan karatu ba a son ka sa tunanin ka cikin karatun mi karatun addini. To nan annabi da ya muna raka'a biyu ga sallah, maimakon ya zauna sai miƙe tsaye. To da ya miƙe tsaye mai faru? Faqaman nasu ma'ahu, sai mutane suka miƙe tsaye tare da shi. Su a mutane nan? A sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta idza qada salat, sai da manzon Allah ya kare sallah ya zauna zaman tahiyya, wanta zaran nasu taslimahu, sai mutane suka jira annabi ya sallame, ya kare tahiyya sallama sallah da shi ga raka'a huɗu. Kabbar wa huwa jalisun, sai ya kabbara yana nan zaune. Wa sajada sajadataini, sai ya sujuda sujuda biyu qabla an yusallima, gabanin ya sallame, qabliya kenan. Summa sallama, sa'an ya sallame. Yanzu nan tashin da yayi ga raka'a ta biyu, maimakon ya zauna ya tahiya, mi yayi? Ragi yayi. Misa an ce mai ragi yayi, alhali ya tashi inda ba a tashi, saboda wani abu wanda an wajibi yayi kusan abu biyu zuwa uku ko zaman tahiyar bai yi ba, ga kuma hudinta. To wannan kaga abu na wanda an wajibi ya bari. To sai aka ce abin nan da ya bari shi ya kamata shi sai abin da ba a yi. To wannan abin da ya fara bari shi aka ce maragi, ya rage wani abu cikin sallah, kuma sallah ba ta kammala sai da shi. To amma an yahe mai in ya kare yayi sujuda guda biyu, wannan sujuda guda biyu za su karkare mai wannan laihin da misa an ka ba mu sujuda guda biyu. Malamai suka ce sujuda guda biyu ɗin ga qabliya ko ba'adiyya, shedan ka zuwa in ka zo za ka yin sallah, da an yi kiran sallah shedan zai ba da baya. Manzo Allah kamar ya cikin hadisin Muwadda yana tusa in yaji an ƙare kiran sallah, saboda bai jin kiran sallah, bai son kiran sallah. Da yaji an ƙare kiran sallah sai ya dawo wajen ikama. Da yaji kuma an yi ikama, don haka dole za a ambaci Allahu akbar, Allahu ashhadu an la ilaha illa, zai ji an ambaci kalmar shahada kuma sai ya sheka. To in ka ƙare ikama sai ya dawo, sai ya sa waswasi tsakankanin masallata har a ƙare sallah. Idan sahu bai cika ba, to sai ya tura yara ne ɗaya ne ƙanana, kamar da manzo Allah ya faɗi cikin Sahih Muslim cewa ku gyara sahun ku, ɗiyan aljannu ƙanana suna shiga cikin sahun da bai yi da kammaluwa ba, su shiga nan, su shiga nan, su shiga nan, har su jawo muku waswasi, har su sanya ku yi wani tunani cikin sallah, sallah ku ta lalace. To shi shedan in duk wanga abin ya buwaya, ya ga ko mena Allah ya tsare ka, ka tsaya ka yi ka'ida, sahu ya daidaita, an zo an yi tsayin tsayuwar sallah, liman na karatu, kana dan kana saurare, an yi ruku'i baka da matsala da sauransu, to zai sa ma yaye yaye cikin sallah. Yaye yaye ne yana iya nuna ma wanga abin raka uku kai ko huɗu, ko ya ce ma a cikin raka ɗaya hake, alhali raka biyu hake, yayi ma yaye yaye. To wannan yaye yayen zunubi ne cikin sallah. To mi a karkare wannan laifi na zunubi shine sujuda guda biyu, ko qabliya ko ba'diya, ga wanda ya rage ko wanda ya kare. Wannan sujuda qabliyan nan ko ba'diyan nan da ka kai goshi ka ɗauka ko, sai manzo Allah ce kana ta targiman li shaidan, ka turmuzar da hancin shaidan, ka wa shaidan walakanci, ka tozarta shi. Waɗannan sujuda guda biyu ba haka so ba, ya so sallar nan ta lalace ka gyara ta. To wannan gyara Allah ya hasunta bisa ga sallar da an kai lahiya. Shi an magana Malam Abdullahi cikin Dawul Musalli. An gane ko? Na'am. To wannan kun ga hadisi ya inganta, hadisi ne ingantacce, akhrajahu sab'a, malaman hadisi bakwai sun rawaito shi. In mun ce akhrajahu sab'a, da wa da akhrajahu sab'a, sai mun ce Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Dara Quduni, su aka ce masab'a. Da kaji an ce akhrajahu sab'a, malaman hadisi bakwai sun fitar da wannan hadisi, ai ba a ce ma hadisi ya inganta ko ka san ya inganta, tunda Buhari na ciki, Muslim na ciki, sannan sauran ɗaliban su suna ciki kusan guda biyar, kutubu sitta duk sun yi ruwaya. Don haka hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka hadisi bai da matsala. Wa hadha lafdhun lil Buhari, amma wanga hadisi na mun karanta lafazin Buhari ne, Imam al-Buhari shi ya zo da shi da wannan siga. Wa fi riwayati li Muslimin, amma a wata riwayar Muslim, yukabbiru fi kulli sajada, ko wace sujuda zai mata kabbara, wa huwa jalisun, yana zaune, wa yasjudu, sai yayi sujuda.
Wa yazulu nasu ma'ahu, mutane za su yi sujuda tare da shi, makana ma nasiya min aljulusi, madadin abincin da ya manta na zama, zaman can da bai yi ba. To waga sujuda da mutane suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ita an matsayin waɗancan sujoji da bai yi ba. To tambaya ga qabliya din ga yanzu, Annabi ya yi tahiya? Jama'a, mun yi karatu, kun ji an bace ta, sai mu ce bai yi ba. Kaga shi ya amsa ko? To bari mu cimma ba'diya mu gani, ita ma ana tahiya. Don yana kyau mu fahimci, domin wasu cikin mallaman mu da limamman mu in qabliya ta kama su ko ba'diya tahiya su kai, me ya hujjar? Sun karanta cikin hadari. To amma ga hadisi nan Annabi ta maimaitu, ba mu ga yayi ba, amma bari mu gani, bari mu ji ba'diya mu gani. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala salla an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ihda salatay al-ashi. Hadisi daga Abu Hurairah, Allah shaida da shi, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yayi muna ɗaya daga cikin sallolin da aka yi da marece, sune aka ci ma al'ashi. Al'ashi, sallolin da aka yi da marece. Wasabbihi bil ashi wal ibkar, kayi tasbihi da marece, kayi tasbihi da sahi. Tasbihi da marece Allah zai ma kariya har sahi. Qul huwallahu uku, qul a'udhu bi rabbil falaq uku, qul a'udhu bi rabbin nas uku. Ko su ka tsaya duk duniya ko kulla ma shiri, manzo Allah ce bai samu ka. Ka kai magani, kai kariya. Kuma malamai suka ce ana iya son a yi askar ɗin nan da yin la'asar, domin yana yi wa kila bayan la'asar nan wani na can na kulle kulle, kaka ce sai magariba ta yi, domin su sahabbai da an yi la'asar sun ɗauki marici yayi. Don haka nan da Allah ya ce wasabbihi bil ashi wal ibkar, kayi tasbihi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a marice, suna nan bayan la'asar. Haka malaman tafsiri suka wadi. Wal abkari da kuma jijji, da an yi sallar asubahin ɗin nan ka tashi ka tsaya kayi wannan askar don kariya har rana ta wadi. Don haka ba sai ka ɗaura laya ba da guru. Askar na akwai wani ɗalibi da ya zo yana karatu, to ga hande ya ɗan gane sunna da sauransu, haka muka ta ɗan kwakwama da shi. Ran da zai daga zuwa sai ya ce, "Akar Allah, na manta da layin nan, wallahi in ban ba ban samun ciniki, ba mai sayan kayan, sai na ɗaura su." Kaga ya maida wakilcin abi ne na samun kasuwanci ne da rashin riba ta ga layu. Duk lokacin da ya ga bai ɗaura su ba, yana ganin kuma bai da mi bai samu, kaga ya canfa su. To irin suna manzo Allah ya faɗi cewa yin haka nan kahirci ne. Man allaqata mimatan faqad ashraka, wa fi riwayatin man alaqa tamimatan faqad kafara, wa fi riwayatin man allaqa tamimatin faqad wukila ilayhi. Duk hadisai ne guda uku sun inganta. Duk wanda ya rataye laya to yayi shirka, duk wanda ya rataye laya yayi ya kafirta, duk wanda ya rataye laya Allah zai bashi da layat. Jama'a mun gani, an ba mu askar, ba sai ka daura ni karho ba da wani guru da wasu abubuwa. Wannan duk al'adodi ne na da kayan Allah madaukakin sarki ya kawo muna addini na ƙwarai, ko ba haka ba? Tuna an mutuna yayi abu na laifi, duk mun daura layin ga a ƙwarai ko aballahu amma sa babu wanda ya tashi da sunna da tashi ne cikin sunna yake, babu shi. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Da ba ku gane ba, ko akwai wanda da haihuwa ce da an haihuwa da ganewa? Babu shi, nassin Qur'ani. Don haka na daura su da Allah dai daga baya da ana ta malaman suna ta karantar su, suna ta karanta a gani. Kuma in kana askar
Ko gidajen malaman.
To.
An ɗaura su.
To Allah ya samu dace. In kana askar, akar makalla, in mun bada magana a yi tambaya, karatu zai dan abin mu bari sai an jima, amma dai kuma kana yamanci. Bismillah.
Aka maka lahu, cikin risala na ga an yi magana laya da karho.
Na'am.
Ya wannan abu shi?
To zan bada amsa yan jima.
To Allah ya saba da.
Eh, dan da cijo hake dan kakka manta shi ne samun ka amsa. Wa ala Bi Hurairah radiyallahu anhu qala sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu sama yayi mana sallah ihda salatai al-ashi, ɗaya daga cikin sallolin da aka yi da marece, raka'a ce ne, raka'a biyu. To in mun ce sallolin da aka yi da marece ɗaya daga cikin su, wace ce sallah? Hadisin zai nuna mana sallar asar ce. Don haka yayi mana raka'a biyu ga sallar asar, summa sallama, sa'an ya sallami. Nan gaba tashi yayi ba, nan sallama wa yayi. An gani, yayi raka'a biyu, maimakon ya zauna ya tahiya sai yayi mi? Sai ya sallame. Ita ko ɗazu da mun karanta wanga hadisi ya nuna yayi raka'a biyu, maimakon ya zauna ya tahiya sai ya mi? Ba sallame ya ba, tashi yayi tsaye. Suna da bambanci ko? Suna da bambanci, na'am. To manzo Allah da ya sallame sallallahu alaihi wasallam, sun maqama, sa'an nan ya miƙe tsaye, ila khashabatin, zuwa ga wani katako, fi muqaddamil masjid. Gannan katakon yana nan gaban masallaci. Wannan katakon ga shine katakon da aka kawo ma manzon Allah don yayi huɗu ba ga sallar juma'a. Da manzo sallallahu alaihi wasallam in zai huɗu ba zai riƙe iccin kututturun dabino sai yayi huɗu ba. Ya yi watanni yana irin wannan saman wannan icce yana riƙe da shi. To sai Allah ya wa manzon Allah wahayi, daga yau ka kira wance dan wadda ta haihuwa ne kahinta, yayi ma katako mai matakala guda uku. Wannan katakon da za a yi ma shi za ka hawa ka yi huɗu ba, kakka sake riƙa wancan icci na kututturun dabino. Hadisi na cikin Sahih Buhari. Manzon Allah sai sama da ya gitto a wajen wannan iccin, sai iccin ya aza kuka.
Wannan yana cikin mu'jizan manzon Allah. Iccen yayi ta haininiya, yayi ta kurnani, yayi ta kuka. Sai manzon Allah sa sama ya zo wajen iccen, sai aza hannunsa. Kuma ga akwai wani mawaki Mustafa Abibi yayi waƙe wannan bayani cikin Sahih Bukhari. Da ya aza hannunsa ga wannan kututturin iccen dabino, sai yake tambayar icce: "Mi kake wa haininiya kana kuka?" Sai ce: "Ya Rasulullah, duk lokacin da kake huɗu ba ina jin natsuwa, ina jin sanyi. Yanzu Allah ya yi ma wahayi zaka hau katako saman membari ka bani. Wannan shine bakin cikin da nake." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "To in ka so in roƙan maka Allah madaukakin sarki ya sa wannan icce in sare ka, in gigina, in turbuɗe ka, ranar alkiyama Allah ya hishe ka icce ne nan ne cikin aljanna, yan aljanna na ɗiba suna ci. In kuma kana son in roƙi Allah shi banni da iccen kai kututturun da bino in kama taba ka ina huɗu ba." Sai ce: "Ya Rasulullah, na zaɓi wagga magana ta farko, a banne icce ka ɗebe ni ka turbuɗe ni, ranar alkiyama in zamo icce ne nan ne yan aljanna suna ɗiba cikin aljanna suna ci." Icce ya tsira. Sai manzon Allah sa sama ya gyara abin ga mayahinsa ni albarka, ya ɗauko diga da kansa ya sare wannan icce ya turbuɗe shi cikin shi. As-sanadiyya aka kawo mimbari ana huɗu ba saman mimbari. To mimbari na sunna shine matakala guda uku, kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad. Kuma duk wanda adda mimbari masallacin juma'a, in ya riko sanda ya hau mimbari da sanda, ya yi bid'a. A kula shine saka ga duk malaman mu mafi yawa in za su hawan mimbari, in dai akwai mimbari na matakala guda uku, ba mu ce matakala guda biyu ba ko guda, matakali guda uku, to wannan mimbarin an yi mai sunna zama ɗaya liman za shi ya yi sallama, sannan sai in aka yi kiran sallah sai ya huɗu ba ta ɗaya da ta biyu, kamar da sunna ta tabbatar suwa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan katakon ga shi na manzon Allah da ya raka'a biyu ya sallame, sai ya tahi tsaye, sai ya tsaya ya aza hannaye ne ga wannan katakon da ni bada bayani ne yanzu. An gane ko? Fi muqaddamil masjid fa wada yadahu, sai annabi ya aza hannunsa saman wannan katakon, alaiha, saman wannan katakon. Wa fil qaumi, cikin mutanen da suka bi sallan nan tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai Abubakar wa Umar. Akwai sayyidina Abubakar da sayyidina wa? Sayyidina Umar. Wannan hadisi me kaso ya nuna mana kayan mu mu hidda fiqihun sa? Yana so ya nuna mana matsayin Abubakar Siddiqul Akbar da kuma Umar bin Khattab, al-fariqu bainal haqqi wal batil. Yana da wuya kaga wani abu wanda ya faru wanda musulunci na alfahari da shi baka ji manzon Allah ya ce Abubakar da Umar gaba gare su abin faru. Mun hita, tare da ni akwai Abubakar da Umar. Mun shiga, tare da ni akwai Abubakar da Umar. Mun zauna, tare da ni akwai Abubakar da Umar. Wani abu ya faru cikin sallah a lokacin nan Abubakar da Umar suna wuri. Wannan yana nuna mana muhimmancin wa? Sayyidina Abubakar da Umar. Shine sai manzon Allah ya kalle su ya ce: "Sayyida kuhula ahlul janna", su ne shugaban dattijawa cikin aljanna. Duk dattijon da ya mutu da tsuha ne yana da hurhura musulmi, to sayyidina Abubakar su za su mai liyafa cikin aljanna, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyu bin Abu Talib, ɗiyanai Hassan da Husaini su ne sayyida shababa ahlul janna, su ne shugabannin samari cikin aljanna. Duk wani matashi samrayi ya mutu bai yi aure ba kuma Allah ya kaddara dan aljanna ne, Hassan da Husaini su za su tarbo ne, su an matsayin za su yi masa liyafa cikin aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai na Fadima, manzon Allah sa ya ce mata sayyidati nisa'i ahlil janna. Fadima ita ce shugaban matan aljanna. Amma mu fahimci hadisi, don an ce mata shugaban matan aljanna ba shi zai nuna duk wanda aljanna ta hishi ba cikin mata. A kware ku mai anguwa, sai an ce ma mai anguwa shiya, kana nan duk wanda a shiya nan ka hishi? A baiwa. In ka ce duk wanda a cikin Nana Khadija, wahayi na Fadima, Nana Khadija bintu Khuwailid tana cikin aljanna. Manzo suna sama wata rana ya aike ta samu masa madara, ko da ta taiɗe mu madara ta dawo, kahin ta iso sai Jibrilu ya zo ya ce: "Ya Rasulullah, kalli wannan." Sai ya kalli hoto, sai ga hoton Khadija. Sai manzo Allah sai Jibrilu ya ce masa: "Allah ya ce a gaya ma yana gaishe ka. Ni ma in matarka ta zo ta kawo ma madarar da ka aike ta, ka gaya mata ni Jibrilu ma'aikacin Allah ina gaishe ta, kuma Allah ya ce a faɗa mata a yi mata bushara da aljanna a cikin wani gidan da babu yaya babu surutu cikinsa, kuma wannan gidan upstairs, kuma an kwakware cikin ciki ne da lu'u-lu'u mujawwab, ka gaya mata." Yanzu na Khadija ina ce bisa ga nassin hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Fatima ta zama ta hita. A'a, ana wani mukami ne in Allah ya baka shi, wannan wani matsayi ne bai yawa a ce don an baka wannan matsayin kai, don in baka bada wannan ma'ana ba kuma zai ba mu wata ma'ana wadda za ta zama suka ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fahaba an yukallimahu. Abubakar da Umar suna cikin sallah, sai wannan abin ya sami manzo sallallahu alaihi wasallam, sai kwarjinin sun da suka manzon Allah sai hana su yi mai magana. Su sun san manzon Allah ya sallame inda ba a sallamiya, sai su haƙali.
Da ya raka biyu sallame sallar asar, sai dai suka ƙi magana, su suna ciki. Saboda mi? Saboda kun san musulunci ya hana sahabbai su yawaita dumi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce hancin daɗi muka yi wani ba kauye ya zo masallaci nan yayi tambaya, manzon Allah ba shi amsa, saboda mu an hana mu tambaya. Kuma tambaya in ta yi, yan ka zo kai ta tambaya, kai ta tambaya, yan bayan ne aka ba da amsa, zai ranka ya ɓaci. Wata ta zo wajen manzo ce, ya Rasulullah, ina mahaifiya take? Ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifiya ke hiya fil janna, tana aljanna. Ta ce to mahaifiyan mahaifiya tawa? Sai manzo Allah ce hiya fil janna. Ya ce to wadda ta haihe kakata? Sai manzo Allah ce hiya fil janna hakaza, ita ma ƴar aljanna. Sai ce aina abi? Sai ce huwa fil nari. Ina ganin ai kowa san naro, ba sai an wadi ba, ko sai mun wasara naro. Babana ina na yake? Ce na wuta. Kaga dazu ta yi tambaya an bata wasu abubuwa masu daɗi, amma yanzu ranta ya yi mi? La tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum. Kakku yawaita wa manzo Allah tambayoyi, in aka baku labarin wasu amsa sai ranku ya ɓaci. An gane ko? Kun san Abdussalam Shimawil kahin ya musulunta, a cikin Attaura ya zo yawa manzo Allah tambaya kwara 1000 da kwara 14, da Malam Abdullahi Gwandu ya fitar da su a cikin Kitabul Manqul. Littahi ne, tambaya kwara 1000 da kwara 14 don ya muzanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun hidda wannan tambayoyi kwara 1000 da kwara 14. Allah ya aiko mala'iki Jibril ya ce a gaya ma manzon Allah, Allah na gaise da wane da wane da wane su 60, wanda zai fara gaise mai suna kaza, mai bi masa suna kaza, mai bi masa suna kaza. Sun hidda tambaya 1000 da kwara 14. Tambaya ta farko duk duniya kowa bai sa su canza ta, ita za su yi ita ta farko, ga amsar ta. Tambaya ta biyu, ita ta biyu, ga amsar ta. Duk aka ba manzon Allah amsa kuma aka sa shi har da ci su suka iso. Allah na son manzon Allah alaji. Wallahi duk wanda ka biya ba manzon Allah ba, wallan ka za a gani lahira. Wani shehi waye lake kawai waye su mogal ba su mogal lahira to duniya ta lahira ba su mogal. Wallahi wallahi kowa aiki ne eh.
Ko dole wani aka zo.
Gaga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ne ba shi amsa. Shi nasa shi Abdussalam Ishmawil, wanda shine babban malamin Yahudawa, da ya zo sai ya ga wani alamu na haske ga huskar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ba musulmi ba, ya zo da niyyar mutsa ta annabi sallallahu alaihi wasallam a nan Madina. Ko da ya zo sai ya ce ma mutanen da suke tare, ya ce masu su 59, ya ce masu to ni wa imani zan yi wallahi, ko dai ku yadda ni ku wakilta ni don ni ne har da ci attaura in yi tambayat don mu ƙara imani da ilimi, ko kuma ni ku banni in bi manzon Allah, wallahi ban komawa ina arne. Na ga hasken musulunci ga huskan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma na ga alamomin da an kawai annabin ƙarshe na, ko mu bi shi ko kan mu bi shi, wallahi Allah daga shi da shi. Suka ce a'a. Tawo yanzu kawai sai ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo don ya ƙara yaƙini da imani, zai musulunta. Ya amshi kalmar shahada, sannan ya ce ga tambayoyin da suka kafin su yi tambaya, sai manzo Allah sai da ya faɗi sunayen su, wanga kalle wanga kalle, sannan suka yi tambaya kuma ya ba su amsa. Daga cikin tambayoyin da suka yi akwai tambaya wadda ba ta da wani unhwani, amma annabi ba su amsa. An ambaci asabar asabar, misa an ka ambaci asabar asabar, me an wani waga tambayar? Misa an ka ambaci lahadi lahadi? Kaga duk bai da alaka da addini. Sama gada mi an kai ta, an ka ce an yi ta da ruwa, ruwan nan zuko da mi an yi su da kunwa, kunwan nan mi an kai kuma an yi shi da hayaki. Duk irin wannan tambayoyi na suka yi kwara 1000 da kwara 10 amma manzo Allah ya ba su amsa sallallahu alaihi wasallam. To Abubakar da Umar suna da matsayi ga manzon Allah, sai suka kiwa manzon Allah magana. Wa kharaja sar'anun nasi. To shi kenan annabi ya raka biyu sallame, masu gaugawa cikin jama'a sai suka fita. Kun san ko yanzu muna samun yana hakan, an kare sallah ba mu askar, akwai wanda da kare sallah kamar yana jin takaici masallaci, ana sallah masalla ya fita, ko matsaloli su yi mai yawa, talauci ya daure shi nan, ya ɗaya mai tsukin alewa, bai da ko sisi, kuma bai tsaya roki Allah. Allah ce fa idza faragta fansab wa ila rabbika fargab. In ka kare sallah Allah ce ka tsaya, ubangiji ce ka tsaya, bai ce kai ta ba, sai ce wa ila rabbika fargab, kai kwaɗe zuwa ga ubangijinka. Allah ce, Allah ce ka roƙai. Man lam yas'alillah ya gadab alaihi, duk wanda bai roƙon Allah, Allah yana hushi da shi. Kuma duk gashi haka yake. Mu ahli suna ba mu tsaya mu yi askar, mu tsaya mu yi addu'o'i na kariya. Su kuma yan ɗariƙa suna askar, su ba suna wuce wuri. In an ce ayi 100,000 suka yi guda ga wai ko an ce ayi ayatul kursi 300, kai ka san ayatul kursi 300, ka san wallahi muna kai ƙarfi kuma kana kare ta. Ayatul azamu aya, haka Allah wade ta, haka manzo Allah wade cikin Qur'ani, azamu ayatin min alqur'ani, ayatul kursi ita ce mafi girman aya cikin alqur'ani. Amma an ce kai 300, kafin kai 10 ya kare. Li'ila fi 200. Hawa alaji bai yi wa, akwai wahala sosai. Korin suka gayyace ni wata walima, bayan na zo sai shi babban malami ya zo ya same ni, ya ce malam gaskiya mun yi kusan awa 4 muna askar muna yi don ka hanka taho. Ni ce to Allah ya saka da dai, amma dai kaga yau jama'a ce, Manzo sa sama ya ce wanda ya kowa samun kusanci gare ni ranar alkiyama wanda salati ne ya yawa ranar juma'a. Allah ya sa askar ɗin da kun kai salatuttuka kun sun ya ce eh lalle mun yi istighfari 70,000, mun yi salati ko miliyan 2. Ya dai faɗa min wasu abubuwa da ni ƙwaƙwalwa ta ba ta ɗauka don bai yiwa a yi su. Mutum da ba a kwana ba kuma awoyi na an ka gayyace ni kuma ni zo. To kaga wannan gaskiya ba daidai ba ne a ce ma mutum ya yi salati tiriliyan kaza. Akwai lokacin da an ka zo za a yi zikiri nan turofiya ɗin ga an ka ce an yi za a yi salati ko tiriliyan nawa. An yi sanarwa ce cikin rediyo, an yi ta sanarwa, an yi ta maimaita. Za a yi lokacin da an ka yi wani askar ɗin da an ka yi na duk Afirka an zo nan tiriliyoyin salatutuka an kai. Ka kusan ƙarya ta don zuwa na za a yi na a yi tashan arake a shakwai askar ɗin za a yi ba.
Wannan ai ba ya gane ba. Ba wai su ai zikira aka yi ba da an ci salatu salatu shi an kare.
Salati salati. To Allah ya shirye mu. To yanzu nan ku tsaya ku ji wani abu ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, ya yi raka'a biyu sallah mai sai mutane suka hita da sauri ba su tsaya suka yi askar ba. Tsegumi za su yi yanzu da hitar su. Faƙalu sai suka ce a kusuratis sala, yau annabi ya kasaru yayi, ya yi kasaru, ya rage sallah, kai raka'a biyu yayi. Eh kaga annabi ko yau bai ma hana mana raka'a biyu za mu yi ba, ya yi raka'a biyu. Eh yau sai suka hita suka kama surutu. An gane? Na taɓa shukuran lafahara ba alfahari da ba, amma zan waɗi. Na taɓa shekara 8 ina ba da sallah nan ban yi ba'adiyya ba. Amma ran nan da ni ba'adiyya ina ɗauka buta zan boli ni ji ana ce gumina bai ce wani ba. Kaga ba amma wai ba adibi duk shekarun da ni ina ran ba da sallah, kuma ran nan ba'adiyya mai gida ɗaya min subhanallahi duk mamuna biya ta sun kai. Tsakani da Allah wallahi ina ga mu gaskiya, in kun manta sani kila kai baka manta, duk mamuna da ni miƙe tsaye duk biya ta an kai. Mai gida yayi zama nai don shi shina da yaƙinin ba a tashi wurin. Ya ramba da min subhanallahi ni dawo. Amma haka kaga in ma wata matsala ta duk mamun da ni da su muna matsala duk matsalan maki ciki. Amma kaga ni amma su hidi tunda ya kamata suna da yawa wani ya gane kamar irin rafkano andu. Mai gida da jan riga suna tsaya wasu da shi. Allah Allah ka gaje. Wato kun ga shi ya hikima, ya samu wani dan kure sai a samu ga inda za a gyara kure, ko ba haka ba? Don rafkano an doka tarihi ni duk littafin da nake hanzu ban gani saboda kun ga tsaye suke an kai rukuyi ana ci ana sujuda an ka ɗauka ko kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka gaje. Now wa bil qaumi rajulun, cikin wannan suka bi sallah akwai wani mutum yad'uhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zal yadaini. Manzo Allah yana kiran wannan mutum zul yadaini. Malaman hadisi suka ce zul yadaini an kira shi an ce saboda yawan alheri ne, domin yadu mafi yawan alheri hannu ya yawan yi ne. To sai an ka kira shi zul yadaini saboda shi na yawan sadaka, ma'ana ma'abuci alheri. Imamu Malik a cikin Muwadda cewa ya a hannu ne na dama ya fi hannu ne na hagu tsawo, shine sai an kira shi zal yadaini, mai dogon hannu. To shi wannan mutum asalinsa ba dan Madina ba ne, ta howa ya kai. Zai zo sallan az-zuhur juma'a yayi la'asar nan yayi magariba, sannan sai ya ban kwana manzon Allah kuma sai wani sati. Don haka shi ba a hana shi ya tambayi manzon Allah ba, kuma ba a hana mai raka'a biyu akai ba. Don haka da ya ga annabi yayi raka'a biyu sallame, sai shi kai magana. Ba kawai ko ba kala ya rasula, sai ce ya manzon Allah, anasita am qusiratis sala, shin manzon Allah mancewa kai ko kasaru an ka ce ai mana na sallah yau raka'a biyu an ka ce ai don biyu kai ka sallame? Faqalu faqala sai annabi ya ce lam ansa wa lam tuqsar, ban mance ba ban rage ba. Ah, faqala sai ya ce bala haka ne. Sai manzon Allah daga baya tuna ya ce a kan nasita na manci. Tunda yanzu zule dai ne da ya magana ga babu wanda ya mai musu, sai manzo Allah ce eh lalle gaskiya ne akwai mantuwa wurin ga. Fa sallah rak'atayn, sallar asar raka'a nawa akai? Biyu huɗu ko yayi biyu sallame. Yanzu sai annabi ya sake tashi ya kawo raka'a biyu, summa sallama, sa'an nan ya sallame. Yanzu kun ga sallah ta kare. To yanzu abin da za a karawa wanda an kai shine da ayi na ba'diya. Summa kabbara, sa'an nan annabi ya kabbara Allahu akbar, summa sajada misla sujudihi, sa'an nan yayi sujuda irin sujuda ce wanda ya saba yi cikin sallah, au a dawala ko kuma wannan tafi tsawo. Watan ta ba'diya kenan sai ya zama kila ta hai tsawo bisa ga wanda ya saba yi ta sallah, akwai saɓani. Sun marafa ra'asa, sa'an ya daga kansa, fa kabbara, ya kabbara. Bayan ya haka Allahu akbar, ya tafi sujuda ta ba'diya, sannan ya sake ɗauko kowa Allahu akbar. Summa sa'an nan wada'a ya azar asahu kai ne, fa kabbara, sai ya sake tafi sujuda ta biyu ya kabbara, fa sajada misla sujudihi, yayi sujuda irin sujuda can wanda yayi, aw a dawala ko tafi tsawo. Summa rafa ra'asa, sa'an ya daga kansa, wa kabbara, ya sai kabbara. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim. Tsakanin ku da Allah akwai tahiyya? Kaga babu tahiyya. Don haka ba'adiya ya kuma yin Allah da qabliya babu tahiyya gare ta.
Don haka in ta kama ka za ka yi kakka wahala mutane. Da ta kama ka kare, in ka yi sujuda nan ka ɗaukako, ka yi sujuda nan ka ɗaukako, kawai da ka zauna sallami ya zaka. Wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu karanta wani hadisi wanda ya ce ai tahiya, amma da ifi ne, bai inganta. Wa lafzun lil Buhari, amma lafazin Imam al Buhari. Wa fi riwayati li Muslimin salat al asr, sallar al asr. Wala Abi Dawuda, a cikin Abu Dawuda, wato kenan sallar asar ce wannan abin ya faru. A sadaka Zulyadaini, abin ga da Zulyadaini ya faɗi gaskiya ne? Kaga annabi ya tambaya cikin sallah. Fa auma, sai suka yi nuni, ai na'am, suka ce eh. Wa huwa, wannan ruwaya fi sahihin, tana cikin Buhari da Muslim. Lakin bi lafzin faqalu, sai dai maimakon a ce fa auma a faqalu suka ce. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya lahu tashi Abu Dawuda, walam yazul, annabi bai yi sujuda ba'diya ba hatta ya qannahu Allah ta'ala zalika, sai da Allah ya zaban masa yin ba'diya. Don haka ba'diya wahayi ce daga Allah, kamar yadda sallah take wahayi. Ba'diya in ta kama ka kayi ta, ya haika sallah mai sallah nan kai sabuwa. Don haka in sallah ta rikice ta rikice, ana so sai dai abin ya buwaya, ko ba haka ba? Don akwai abubuwa in sun ka rikice, suka dace, suka rikice, to gaskiya sallah ma ta kai sabuwa kamar ya gyara ta, inda ba makaranta haka zuwa ba. Nuna akwai rikici guda biyu da Malam Abdullahi Gwanda ya kawo cikin Dawul Musalli, yayi babe biyu cikin Muktasar, ya kawo babe game da ziyadi ƙari, sannan ya kawo babe game da kusani ragi. To wannan gaskiya ya kawo karatu mai faɗi sosai, sai babban malami, an gane ko? Sannan yake gane kila gyara sallar da lalace. Don haka in abin yayi yawa baka iya ba, kuma Allah ya sa kuma abin kai shawa, sai ka sallame kai sabuwa. Allah ya san manuwarka, wallahu ta'ala alam. Wa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu anna nabi da Jibrilu da siffar Dihiya ibn Halifa al-Kalbi, wani sahabi ne wanda ya kowane kyawu cikin sahabbai. In Jibrilu zai jido, zai zo da siffa ce. So biyu ya taba bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanayi ne na mala'iki, so biyu. Wata rana manzo Allah ya ce, "Jibrilu, baka hito min mala'iki in gane ka?" Sai ya ce, "To manzo Allah, ka kimsa?" Ya ce sai buɗe heke guda, sai annabi ya kwade su ma heke guda. Bayan annabi ya farfado, sai ya tashi ya ce, "Jibrilu, ya yanayi kake, ina kake?" Sai ya ce, "Ai ga ne ya Rasulullah." Sai ya ce, "Ah, to ya an kai ni ban san kaina inda ni kai kaina ba." Sai ce, "Ai lokacin da ni buɗe hihikin, saboda girma nai, babu inda zaka taka guda a duniya face kai taka saman wannan hihikin, duk na mai duniya. To tashin hankalin da ka gani na buɗe hekin kwara guda, shi yasa ka suma baka san ka suma ba." Sai ce kuma irin wannan heke 600 garan kwara guda na ni buɗe. A kai alhaji, ƙwarai ku Allah, mala'iku ƙarshen girma kenan. Kaga dai ko? Don haka mu bawa Allah ne wayo. Mala'iki Jibrilu ɗaya aka aiko shi Najeriya, ba mu isha yau ya rede mu. A mu miliyan 200 da yan burburi kuma kaji yake guda duya. To lallan da Dihiya ana zaune ana hira, in manzo Allah ya ga Dihiya, ya ga wani mai kamata so ya san wanga Dihiyan na sahabi, wanga ko mala'iki da ya zo da sura don ya samu saurari karatu. To shikenan, da Jibrilu ya kare zai tashi, sai ce, "Ah, manzo Allah, ga wani can ƙarshen sahu kamar Imran ibn Hussein," wanga da zamu karanta hadisi ne. Sai manzo Allah ya ce, "Jibrilu, ka san Imrana?" Sai ce, "Ai ba ni ba, duk mala'ikun da a sama sun san Imrana. Imrana, ai Imrana kowa ya san shi ai sama." To shi na hadisi ne zamu karanta, mala'iku na mai inuwa yana daraja sosai. Allahu akbar. Wa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla bihim, manzo sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da su, su sahabbai kenan. Fasaha, sai mantuwa. Fasajada sajada taini, sai sujuda sujuda biyu. Summa tashahada, sa'an nan yayi tahiya. Kun ji na ce muku akwai hadisi ne nuna za a yi tahiya. Summa sallama, sa'an nan ya sallame. To wanga hadisi shi na da matsala guda huɗu. Matsala guda nawa? Tabi'in da ya ce Imran ibn Husayn ya mashi labari ba su taba haɗuwa ba. Matsala ta ɗai. Ta biyu, salla bihim, ya yi musu sallah. Rashin haɗin kowace sallah ce cikin salloli guda biyar ya sa hadisi na da rauni, sai mu ce biyu. Fasaha, ya yi mantuwa. Rashin haɗin ƙabliya, ƙari ya yi ko ragi? Don hadisan da mun karanta an fahimci akwai inda yake da ragi, akwai inda yake da mi da ƙari. To rashin haɗin wannan matsala ta uku ga hadisi. Fasajada sajada taini, yayi sujuda sujuda guda biyu, sun mata shahar sa ta, sai malamai suka ce hadisi ne da ifi, don haka ba aka hujja da shi. Jama'a, mun fahimta ko? Don haka hadisai akwai malaman da suka yi musu tiyata. Kwarai ko, in an kawo hadisi kawo da isnadi, haddasani wani, haddasani wani, haddasani wani, to sai an zo an yi karatun nan, an biɗi ilimin nan da kaccewa ne ya baka labari, kun taɓa zamani, an gane ko? In kun taɓa zamani lokaci guda shikenan. Na taɓa bada misali irin wannan, na ce misali yanzu mutum ya ce sarkin musulmi, sarkin Kano ya bashi labari Ado Bayero, sai a diba a tarihi ne bai taɓa wuce Dange ba, ko ina bai taɓa zuwa ba. Kuma an bincika tarihi ne, an bincika duk rayuwa ta ko ina yana garin ga. Sai aka ce to ai Ado Bayero lokacin mulkin Bafara ya zo ya buɗe masallaci Isa Mai Kore na shi mu.
Sai a diba kuma duk da haka nan ba kyalewa za a yi ba, sai a diba mi a alaka ta yi da masallaci hayya ga sarkin Kano ya yi kaza ya kaza, sai a ga alaka ta kila yana tare da gwamnan wannan lokaci, wani wanda a dan kololo to ya kalle su, ya gane su, ya ga lokacin da suka magana, to in ya bada labari ana. Amma an ka diba duk babu irin wannan alaka mutashafaha, ka faɗi sai abin ma hadisin sai a ce hadisi ne saqimi marar lahiya, hadisi ne rusashi, ba aiki da shi. Kuma wagga magana fa don a kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kan mutum ya ja hadisi na larabci na ƙarya ya kirkira ya ce annabi ya ce, kuma ƙarya ce. Yanzu hadisi ne da an ka ce na Aisha ce ba taɓa ganin al'auran manzon Allah ba, ni na karanta shi a cikin masallacin Farfesa Ibrahim Galadima, na karanta wannan hadisi, kuma sai da ni daddaka cikin ashfa duk wani matani ne da komi, sai da ni daure ni tayi muna karatun cikin askar Imam Nawawi, sai ni karanta hadisin ne bayani. Akwai wani yaro ya yi karatu, ƙaramin yaro ya kace shekara 10 wani abu, sun samu hutu can yake karatun isnadin hadisi can Madina inda aka tsotso ilimi. Babani ya jawo sun to su yi magariba, sai ya tsaya na sauraron karatu, ni ta koro isnadi, ni ta bayani, ta bayani. Ashe yaron shi ya san hadisi rubabbe da ni na yi zuwa yana ta bayani, ni garan hadisi ya inganta, na Aisha ce ba taba ganin al'auran manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ni ta bayani, ta bayani, baba ne na zaune, kai tsaka ji unhwanin biya ma yaro karatu. Wala malam, sai dai ni kare, bayan na kare sai ni ce na bada dama a yi tambaya, sai yaron ya miƙe tsaye ya ce akarbaka Allah, hazal hadisi da'ifun jiddan lisayyul hibs, ya ce wanga hadisi ai mallan ka ba mahallakan ka, manzo Allah bai taba hudi ne ba. Yace la ila kan wahal san ne minti 30 ina ta bayani. Yace ai malam kaji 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 kaji. Baba ne haka ya buɗe baki kallo ne ya sai yaro ya ma tsere mai da ilimi. Wallahi malam, to kaga ana samun irin waɗannan hadisai a yi ta kirkira su na ƙarya, a ce ko manzon Allah ya ce. To irin su kaga ana son a yi karatu, a yi isnadi saboda a kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a mun fahimta ko? Ne ya kamata mu tsaya. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halci Allah ka fi mu. Yin hadisi guda uku. Baba, mi kai tambaya game da shi, darakta?
Abin da ne tambaya.
Na'am.
Cikin risala.